Mai biye wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV bai mance da labarin wani Malam Ma'arif ba, wanda aka rige mai gida tsakani ne da wani bawan Allah, wanda an targingimu akan matsalar gidan, wanda ya ƙarshe tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya shigo a cikin wannan matsalar, inda shi wanda ke da gida nashi ne ya ba shi naira miliyan 1, sannan kuma ya ce abin mai gidan, wanda tun a wancan rana ya yi alkawarin yin wasu ayyuka da dama. Ɗaya daga cikinsu shine mallaka ma wannan bawan Allah a mota, wanda a wannan rana muna tare da shugaban ƙungiyar Human Rights Defenders wanda zai miƙa makullin wannan mota ga wannan bawan Allah. Mai girma chairman.
So na farko dai dama abin da aikin mu shine duk mutumin da ya alkawali ma talaka ko kuma in ce ma wani mutum, mu tabbatar da bibiya abun nan, mu tabbatar da an cika alkawalin da an ka ɗauka. Wannan wani alkawari da mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ƙaramin minista na tsaro na ƙasa, wanda ya isko ana wata rigima tsakanin Alhaji Ibrahim Mai Gahukka da wani Malam Ma'aruf akan wani gida da sun ka shekara 6 suna shari'a, wanda ya aiko da zunzurutun kuɗi naira miliyan 1, kuma mun hannunta mu shi Malam Ma'aruf a daidai wannan rana. Secondly, muna hitowa kuma sai ya kira ya ce kai wurin ma da aka shari'a a kai, saboda ya fahimci ko da an ba da kuɗin ba za su kai ƙarshen shari'a ba, a koma a kira Ibrahim Mai Gahuka a tambayi zai sai da wannan gidan ko ba zai sai ba. Kuma mun kira Ibrahim Mai Gahuka kuma an yi magana da shi, kuma inda Alhaji Ibrahim Mai Gahuka ya miƙa waya ya ce bisa ga shigowa mai daraja gwamna, kasancewa duk sadda ake wannan abubuwa babu wani mutumin da ya zo ko wani magabaci ya ba da haƙuri, amma kasancewa mai daraja gwamna ya yi magana, shi duk abin da an ka ce ya yarda. Mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara ya ce ya yarda, ƙaramin ministan tsaro. Kuma nan take mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara ya alƙawalin ba mai Ibrahim Mai Gahuka mota don a kai ƙarshen wannan matsala. Kuma alhamdulillahi, wannan mota da ake magana ga ta an kai, ga makulli nan hannuna, kuma ga makulli nan zan miƙa ma Ibrahim Mai Gahuka. Kuma motar da ake magana ga ta nan, motar da ake magana ga ta nan gabana, kuma ita ce motar zan ba ainihin Ibrahim Mai Gahuka makullinta. Kuma muna godiya, Allah ya saka mashi da alheri, kuma Allah ya ƙaro muna ire-irensa a jihar Zamfara. Kuma daidai wannan rana na requesting cewa mu kan mu a matsayinmu na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara mai zaman kanta a jihar Zamfara, wadda take ta fafutuka lungu sako kwararo kwararo ganin an samar da zaman lafiya a jihar Zamfara, mun farfado da tattalin arziki a jihar Zamfara da kuma ci gaban talakawan jihar Zamfara, mu kan mun requesting din mota ta aiki a ofis wadda za mu ci gaba da zirga-zirga a cikin jihar Zamfara, muna ba talakawan jihar Zamfara gudunmuwa hannun tsohon gwamnan jihar Zamfara mai girma Dr. Matawallen Maradun Barnar ƙasar Hausa kuma ƙaramin ministan tsaro na Najeriya. Da fatan Ubangiji Allah ya tsare shi, ya kare shi, kuma ya karo mana ire-iren su a jihar Zamfara, wanda suke ganin ana husuma su zo kai tsaye su kashe ta kuma su ce a bari a bari. Allah ya saka mashi da alheri. Kuma wanda an ka taimaka wannan tsoho gida na nan ana tangara mai da kuɗin da mai girma tsohon minista, tsohon gwamnan jihar Zamfara, ƙaramin ministan tsaro ya bayar naira miliyan 1, ana nan ana zunzura aiki. Kuma Malam Ma'aruf ya dawo lahiya lau cikin hayyacin shi, yana nan yana jin daɗi. Kuma talakawan jihar Zamfara da mutanen Tsunami da malaman Tsunami suna godiya ga tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ƙaramin ministan tsaro. Allah shi biya shi, Allah ya saka mashi da alheri, kuma Allah shi ƙara muna ire-iren su a jihar Zamfara. Ga kuma shi makullin nan na miƙa ma Ali Ibrahim Mai Gauka, ga yana hannun shi.
Yana godiya.
To, mai girma Malam Ibrahim Mai Gahukka, a lokacin rigima aka yi a rai ɓaci, yanzu kuma ga alama a ka buɗe take, kana cikin farin ciki. Wacce godiya za ka ga shi wannan bawan Allah, wato tsohon gwamnan jihar Zamfara Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya, kuma ministan tsaro a Najeriya baki ɗaya? Wacce godiya za ka yi gare shi akan wannan dan da mota da baka kyauta?
Alhamdulillahi, na farko ina godiya ga ainihin tsohon gwamna na jihar Zamfara Dr. Bello Matawallen Maradun, ainihin minista, ƙaramin ministan tsaro na Najeriya. Ina godiya ga irin karamcin da ya muna, wanda yake ya same mu tsawon shekara 6 muna shari'ar wannan gida, wanda yake abubuwa su sun yi nauyi ga waɗanda inda an ka hito. Ainihin wannan ƙungiya ta Human Rights ta jihar Zamfara ta shigo ciki, Inda ta zo ta ci gaba da tattaunawa har inda an haka dai yanzu Allah ya taimake mu, ainihin tsohon gwamna ya shiga cikin wannan al'amari, ya kai ƙarshen wannan matsala, ya ba wancan mutum naira miliyan 1, ni kuma ya yi ƙoƙari ya bani wannan mota da kuma gwargwadon abun da na kashe ma wannan gida duka ya hannun mu. Ina mashi addu'a, ina godiya ga duk wanda ya ba da gudunmuwa ta cikin wannan al'amari da wannan ƙungiya mai albarka, mai ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta jihar Zamfara. Ina fatar kuma alƙawalin da ainihin tsohon gwamna ya yi na samun mata wannan mota ya bata, ina fatar Ubangiji Allah Ta'ala ya kaddare ya bata wannan mota domin samar da abubuwan zarga-zarga na ofis nasu. Wassalamu alaikum.